Mu duba irin hadisi na Muslim na muflis. Annabi ya ce wa sahabbai, atadruna manil muflis? Shin kun san wane ne matsiyaci fallashashe? Hadisin iya Muslim, hadisi na 2581. Kun san wane ne matsiyaci talaka fallashashe da bai da komai? Sahabbai suka ce al-muflisu min ummati man la dirhama lahu wala mata. Suka ce a wurin mu talaka, ko in ce matsiyaci, poor man, shi dai wanda bai da dirhami, bai da dinar, ko yanzu ka ce akawun ɗinsa empty ne, ko 10,000 bai da shi, ka ce bai da dala ko 2,000 ko riyal 10,000 bai da shi, ko ka ce bai da zinare ko azurfa. Suka ce mu a wurin wannan shine matsiyaci. Annabi sallallahu alaihi ce a'a, innal muflisa min ummati, matsiyaci a cikin al'ummata ba shine wanda akawun ɗinsa ba kuɗi ba, shine wanda zai zo yawmal qiyama, gobe kiyama, bi salatin, yayi sallah, har Allah ya karɓi sallan, an rubuta masa lada. Ba fa bai yayi har an karɓa. Duk duniya ba abu mai wahala kaman kai aikin Allah ya karɓa. Yanzu muna ta aiki ne, babu mai tabbacin aikinsa Allah ya karɓa. Kawai muna lalume ne a cikin me? A cikin haske, ba a duhu ba. Lalume muke a haske, amma ba wanda ke da yaƙini. To yayi sallah, wa siyamin, yayi zakka, wa hajjin, yayi aikin hajji, sai kuma wa ya'ati, sai ya zo ta ɗaya hannun, wa qad daraba hadha, an bashi kuɗi ya ja da ki wani bai laifi ba, wa qadhafa hadha, an bashi 10,000 ko 20 ya ja wani ƙazafi da batanci, wa shatama haza, an biya shi ya zagiwa ne. Gobe kiyama annabi ya ce sai fayi uta bi hadha min hasanati, sai a ce ina wanda ya je zaga ɗin nan, gashi nan, sai a ce to ɗauko sallolinsa na shekara 10 sai a ba wannan. Ina wanda ya wa kazafi, sai a ce ɗauko azuminsa na dukkan rayuwarsa a biya shi bashi. Ina wanda ya daka ɗin nan, ɗauko sadakarsa da kyautatawa iyayen da ya duk sai a biya bashi. Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ya ce sai a wayi gari dukkan ayyukansa na alkhairi sun kare, amma jama'ar da ya zalunta ba su kare ba, ga sunan da ainihin layi bayan layi suna jiran a biya su bashi. Annabi ce sai ce a ce tunda ayyukan alheri ya kare, a ɗauko zunubansa sai a ɗora masa, zunubansu sai a ɗora masa, sai a kinkimo zunubansu sai a ɗora masa. Annabi ya ce faturi da finnar, sai a kora shi zuwa ga wuta.